Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya domin ni na sani wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Sihirtacce, wallafar Bala Anas Babillata. Da shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda Jabiru abokin Iro ya bi sawunsa bayan da aka ga yayi 'yan kwanaki bai dawo gida ba, inda bayan ya je rigar Bello ya sa an kira masa Jaru, take labarta masa irin abubuwan da suka samu abokinsa Iro, inda har yake ce mata jauje ƙaryarsa ta sha ƙarya, a yau ɗin nan sai na karya wannan surƙullan komai ƙin Allahnsa. Jaru ta dube sa cikin kyautata fata, amma zuciyarta cike da fargaba. Amma ba tunkarar jauje za ka yi ba ko? Ya zame min tilas in tunkare shi. Ta girgiza kai. Ni dai na gaji da 'yan ɗauke-ɗauken rayukan nan da ake, don Allah kar ka tunkari jauje ya halaka ka. Jabir ya yi huci ya ce, daga yau ya ƙare ɗaukar ran kowa, babu wanda zai taɓa min aboki ya kwana lafiya. Jabiru, kada ka faɗa ya kashe ka kai ma, ba zai kashe ni ba, ba kuma za mu yi ragas ba, yau ƙarshensa ya zo komai tsafinsa. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci. Haka nan ya dage, babu yadda ban yi da shi ba, ya ce sai ya ga bayan jauje. Jabir ya ce ki kwantar da hankalinki, ni na san kaina, na san abin da zan yi da kuma wanda ba zan iya ba. In har na san ba zan iya da shi ba, ba zan so mutunkararsa ba. Ki kai ni inda yake kawai, babu ruwanki. Da ya ga ta dage sai ya ce to in ba za ki kai ni inda yake ba, ki mun kwatance. Ta yi shiru cikin tunani, sannan daga ƙarshe ta ce shikenan, zan raka ka. Tana gaba yana biye da ita a baya, da ke da ragamar dokinsa. Ta waiwayo ta dube shi ta ce nan ne jejin. Jabir ya dubi jejin ya ce ina ne gidansa? Ta girgiza kai ta ce ban san gidansa ba ne ma, a daidai nan ya bayyana a lokacin da muke tare da Iro. Jabir ya sake duban dajin a tsanake, sannan ya kwanto wata jaka da ke ɗaure a jikin sirdin dokinsa. Ya buɗe ta, ya fito da wasu guraye da layu har da kambucin kus a ciki, ya zuba su a ƙasa, sannan ya fito da wani ƙunshi a wani ƙyalle, ya tsugunna ya ɗauki gurin ya ɗaura a ƙugu, ya rataye kayan ya sanya kambun, sannan ya koma ga dokinsa ya kwanto takobinsa, wanda rabon da ya yi amfani da shi tun gwabzawarsu da jama'ar sarkin Gaya lokacin basasa. Ya kai doki ya ɗaure a jikin wata bishiya. Duk wannan abin da ake yi, Jaru kallonsa kawai take yi. Ta ga ya ɗebo wasu duwatsun wuta guda biyu da ‘'yar guntuwar auduga ya tattara. Kana ya murza audugar ya buga duwatsun, sai wuta ta tashi. Ya ɗebo garin magani ya sa a wutar, hayaƙi ya tashi ya turnuƙe a gabansa. Can jimawa sai dokin Jabiru ya yi haniniya. Jabiru ya cire kai ya dubi jejin cikin harzuka, sannan ya soma jiyo ihu a cikin jejin. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir kamar garwashin wuta. Jaru na dubansa sai ta ji cikinta ya kaɗa. Jabir ya canja ga baki ɗaya kamar ifuritu. Ta bi shi da kallo yayin da ya soma yin takun jarunta cikin gwaninta. Hayaƙi ya tashi a gabansu. Jauje ya bayyana ta cikin hayaƙin. Menene ake kira na kuma wane ne yake kira na? Yana sanye da warki da kayan tsafi rakwacan. Ubangidanka ne yake kiranka. Ya dubi Jabir ya ce wane ne ubangidan nawa? Baka buƙatar a baka amsar da ka jima da saninta. Jauje ya huci ya ce ni jauje gadon tsafi, ni kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa, ni murucin kan dutse, kai makaryaci. Jabir ya daka masa tsawa ya ce duk wani kurari ba zai kai ka ba, da maza kake magana ba mata ba, ka amsa buƙata ka tsira daga azabar da ne nufin gana maka, ka karya wannan sulkullen da kai wa sahabina ko na lahira ya fi ka jin daɗi. Jauje ya yi dariya har da ƙyaƙyatawa ya ce kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, ka rufa kanka asiri ka koma gida, sahabinka ya yi gaba sai dai tashin zance, idan kuma kai ma kai taurin kai gyatumarka ta haifi wani. Wannan lafazi da ya yi kamar ya yarfa wa Jabiru wuta don ƙunar rai. Ya yi ruri, ya zare takobinsa ya kaɗa a sararin samaniya. Ihunsa ya yi amsa kuwa a cikin wannan jeji kamar wani gwarzon zaki. Jauje ma ya runtuma ihu mai tsoratarwa.
Ragowar ihun ya makale a sararin samaniya. Jaru ta ƙura musu ido a firgice yayin da suka soma kusantar juna. Suka zo kusa da juna da aƙalla tazarar murabba'in yadi 5. Suka shata, Jauje ya fito da nasa takobin. Suka auna tsini, sannan suka shata da'ira. Jabir ne ya fara shiga, suka yi gamuwar batta uwar barai, takubbansu suka yi ta wata irin ƙara kamar ana buga guduma akan ƙarfen da aka fitar daga ƙarƙashin ziga-zigin wuta ta yi tartsatsi. Suka ja baya, kana suka sake gamuwa, wannan karan saboda tsananin gwabzawa sai da Jabir ya tafi taga-taga kamar zai faɗi. Da ta ƙwalla ƙara yayin da ta ga Jauje ya yi kansa da suka. Jabir ne ya murgina cikin azama ta yadda sukan ya ƙare a ƙasa. Kafin Jauje ya aune, Jabiru ya sa ƙafa ya harbe shi a maƙogaro. Ya yi wata irin ƙara yayin da ya tafi da baya, ya yi zaman dirshan, wato zaman ƴan bori. Jabiru ya miƙe tsaye zambur ya yi kan Jauje, yayin da shi ma ya miƙe cikin hanzari, suka sake karawa. Suka buga har sai da takubbansu suka dakushe, suka zubar, suka kama kokawa. Ƙura ta turnike kamar guguwa. Jabir ya cire Jauje ya fyaɗa shi da ƙasa, ya bi shi ya danne. Amma kafin ya danne Jauje, shi umin naka tuni ya ɓace. A daidai gunda ya ɓace ne sai Jabir ya kwance gurinsa ya kai duka, sai ga Jauje ya bayyana. Jabir ya cire gurin ya fyaɗa masa aka, ya rusa ihu. Jabir bai sassauta masa ba, ya yi ta dukansa babu ƙaƙƙautawa. Da Jauje da ya ji al'amarin ba na wasa bane ba, sai ya runtuma guje, Jabir ya bi shi, Jaruma ta bi su. Ko da yake dai Jaru ta yi farin ciki da ganin Jauje na ihun wahala, wanda shine halin da bata taɓa ganin sa a ciki ba. Amma tana ne fargabar sharrin sa, ta san kogon da ya halaka Ira zai ja Jabiru. Suka riƙa gudu, Jabir na lafta masa guru har zuwa ga kogon nan. Jauje ya shiga ciki a guje, hankalin Jari ya tashi, ta zaci shi ma shiga kogon zai yi. Hankalin ta ya dan kwanta da ta ga ya ja ya tsaya a bakin ƙofar wannan kogo. Ta ɗaga murya da ƙarfi ta ƙwalla wa Jabir kira. Ya waiwaya ya yi mata alama da hannu, ma'ana ta yi shiru. Ya laɓe a bakin wannan kogo, ya mayar da gurinsa, ya ɗaura kana ya cire layinsa na wuya, ya riƙe su a hannunsa yana jira. Jari da ke can daga ɓangare guda da ƙura ido cikin ruɗewa ta kasa gane abin da ke shirin faruwa. Can sai ga Jauje ya zama kare ya fito zai gudu. Jabiru ya yi wuf da shi, ya rarami karen nan ya shafa masa layu, sai ga kare ya dawo mutum. Ya yi wuf ya ƙwace zai gudu. Jabir ya riƙe masa ƙafa, ya rinƙa yunƙurin buɗe jakarsa yayin da yake ƙoƙarin ƙwacewa. Can sai ya fito da butar dima. Jari ta ƙwalla ƙara cikin firgici yayin da kafin Jauje ya karkata bakinsa ya zuba wa Jabiru ruwan butar a jikinsa, ya wuf ya riƙe masa wuyan hannu. Suka yi ‘'yar gwajin ƙarfi da Jauje ya ji ya matsu, ya saki wani wawan ihu. Jabir ya fizge butar ya miƙe tsaye. Jari ta nufo wajen a guje cikin farin ciki. Jauje ya soma jan gindi, idanuwansa suka fito zuru-zuru cikin firgici yayin da Jabir ke bin sa a hankali. Na tuba, na bi ka, kai mun rai. Jauje ya fita daga hankalinsa saboda fargabar abin da ke shirin faruwa a gare shi. Jabir ya karkata bakin butar zai tsiyaya masa ruwan, ya ce, kace sai ni ya shugabana, ya ɗaga murya cikin firgici. Jari ta iso wajen ta tsaya bayan Jabir tana kallon Jauje cikin kafewar zuciya da tsana, ta ce, ka yi hankali da shi Jabiru, kana so na cece ka ne maka rai? Jabir ya tambayi Jauje ya ce, ranka ya daɗe, ina so, raina yana hannunka, ina Ira yake? Tsoro ya shige shi, ya tuna abin da ya yi wa Iro. Idanuwansa suka fito ruƙu-ruƙu, ya ce a tsorace, ya zama shuri ranka ya daɗe, za ka karya surƙullen ya miƙe in kana so na barka da rai. Ya ce cikin razana, ina mai fargabar ba zan iya karya sihirin ba, duk wanda aka mayar shuri ba zai karye ba sai bayan shekaru 100. Ya firgita Jabiru ya ce, me kake nufi sai bayan shekaru 100? Ina nufin ba zai ci gaba da rayuwa ba sai bayan shekaru 100. Ƙarya kake yi. Ya karkata bakin butar nan zai tsiyaya masa ruwan a jiki. Ya sake ƙwalla ƙara ya ce, kai min rai ranka ya daɗe, ba zan sake ba. To ka karya surƙullancin in kana son ka tsira da ranka. Na gaya maka ba zan iya ba. Jari ta ajiyar zuciya, Jabir ya ce, kana da zaɓi guda biyu, ko da ka karya surƙullen da kai wa abokina ya tashi, ko na tsiyaya maka wannan ruwa ka bi shi ya zuwa dogon zangon shekaru 100 kai ma. Can sai Jaujai ya shammaci Jabir ya kai wa layar zana shafa. Ya makara, dan kafin ya shafi layar tuni ya tsiyaya masa ruwan butar. Bakinsa ya buɗe cikin ƙoƙarin yin ƙara, amma ina, ruwan butar ya riga bakinsa buɗewa. Nan take launinsa ya sauya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan shi ma hankali sai ya soma rikiɗewa ya zuwa shuri. Jabir ya ƙura masa ido cikin firgita da ganin abin da idonsa yake gane masa, sannan kafin ƙiftawa da bismillah sai kawai shuri ya ɓace. Jabir ya ɗaga butar dima kana ya dubi Jaru, ya ce, yanzu abin da ya dace shine mu kuma mu nemo wanda zai zo ya karya mana wannan sirƙullan a yau ɗin nan. Da mamakinsa sai ga kuka take yi, ya yi sauri ya isa gare ta ya ce, Jaru, Kukan me kike yi? Ta share hawayenta ba tare da ta daina kukan ba, ta ce, tun a ranar da mayar da shi shuri, na shiga cigiyar wanda zai karya sihirin nan nasa. An kira masana sama da 10 don a karya sihirin nan, amma ina, an rasa. Ta sake fashewa da kuka tana faɗin, Jauje ya cuce ni. Bata dubi Jabiru ba, ta ce, yanzu ni da Iro shikenan har abada. Ni menene amfanin rayuwata a duniya? Me yasa Jauje bai haɗa ni da Iro ba, ya halaka ga baki ɗaya? Yau a duniyan nan ya zan yi na sake samun wanda zai so ni da zuciya ɗaya kamar Iro? Yaru, ni nake son ki kamar Iro. Ta cire kai a hankali ta dubi Jabiru. Bakin ta ya buɗe cikin rawa ta ce, ya ce, na jima ina son ki Jaru. Ya sake matsawa gare ta ya ce, na haƙura ne, na danne shauƙin bege na a gare ki, saboda ke budurwar amini na ce Iro. Na daure ne, na cije saboda kusancin da ke tsakanina da shi. Amma Jaru, na daɗe da son ki a cikin zuciyata. Ta sadda kai ƙasa da ɗan lokaci sannan ta cira ta dube shi ta ce, amma fa ka tuna kai abokinsa ne. Ƙwarai, na sani ni abokinsa ne, saboda haka ne ma nake son ki. Idan kin amince min na aure ki, dan na cika miki soyayyar da Iro bai samu damar cikawa ba. In har shirin da aka yi masa bai karye ba, ki kuma taimaka min dan Allah, dan annabinsa, na cike giɓin da ke cikin zuciyata na tsantsar sanki da na jima ina fama da shi. Ni kuma na yi miki alƙawarin cewa za ki same ni mai faranta miki rai a duk tsawon zaman mu da ke. Har yanzu bata tanka masa ba, kanta a sun yake sai nan farfashi take. Ya ce mata, ki daure Jaru, kin riga kin san in dai Iro na nan haka nan zan zauna, zan ci gaba da jurewa da ƙunar sanki a cikin zuciyata tsawon rayuwata. Yanzu ma na furta ne don kawai na ga babu Iro. In har ban same ki ba, wani ne zai same ki. Ni kuma ina ganin ni ne na fi miki kusa da Iro fiye ma da kowa. Ta cire kai ta dube shi ta ce, kana ganin haka ba cin amana ba ne ga Iro? Ya sake zagewa da rarrashi ya ce, ko kusa wannan ba cin amana ba ne Jaru. Ni na san Iro, inda ya san cewa sanki nake yi, na yi imanin zai janye ya bar minki. Yadda ta sake sun koyar da kai, ta afka a tunani, shin kuwa haka za ta yiwu? Jabir abokin Iro ne fa. To amma ai Jauje ne ya kashe shi. Iro ko ba komai dai Jabir ne ya raba ta da ƙarfan ƙafa wanda ya cizguna wa rayuwarta, ya hana ta auruwa, ya ɗauki rayukan samarinta. In ku haka ne, ashe bai dace ta auri kowa ba sai shi a matsayinsa na wanda ya kuɓutar da ita daga babban maƙiyinta. Ta sake cire kai ta dube shi, ko ba komai dai kyakkyawa ne, sannan ga jarumta kamar an taro. Babi na shida, Dr. Labaran na tayar da jijiyoyin wuya a gaban allo yayin da masana da ɗalibai da ke cike da ajin suka kafa masa ido. Kowannen su fuskar sa ƙunshe da alamun kokonto ga abin da daktan ke yin jawabi a kai a bisa takardar da yake gabatarwa mai taken sihirtaccen shuri, gaskiya ko almara. Wata katuwar taswira na rataye a jikin allo. Dr. Labaran na nuna daidai inda ƙauyen da abin ya faru yake. A kusa da taswirar ga wani babban hoton shuri da aka ɗauka. Ya ce, a tsawon bincike na shekaru 10, Dakta ya ci gaba da bayani, an sihirce mutumin ne shekaru 8 kafin Turawa su ci Kano, wanda ya zo daidai da shekarar 1985 ko kuma shekarar hijira ta 1316, 9 ga watan Rajab, wanda ya daidai da 22 ga watan Mayu, yau shekaru 100 cif kenan. Wannan sihiri da masihirci ya amfani da shi, sihiri ne da ba shi da makari, sai dai zai karye da kansa bayan shekaru 100 cif. Don haka muna masu haƙiƙan cewa dangane da bincikenmu cewa ranar Talata 13 ga watan Mayu sihirin nan zai karye, mutumin da aka mayar shuri zai sake dawowa mutum kamar kowa. Gunani ya kaure tsakanin jama'ar da ke cikin ɗakin, wanda hakan ya sa Dr. Labaran ya saurara har sai da aka ɗan lafa, sannan ya ci gaba da cewa, saboda haka a cikin dangin matar da mutumin nan ya so yayin da aka sihirce shi, in har akwai wata wadda suka kama da ita, kada ta yi mamakin ganin wani ya zo ya ce yana santa. Sai ya dariya. Sauran jama'a da ke ɗakin su ma suka ƙyalƙyale da dariyar. Dr. Labaran ya gama gabatar da takardarsa a halin yanzu, ya gabatar da godiya ga jama'a. Dr. Labaran masani ne a fannin ilimin kufai da sashen ilimin tarihi da kufai na Jami'ar Bayero. Bayan ya kammala ya koma ya zauna, shugaban taro ya miƙe ya yi sharhi, sannan ya buɗe filin tambayoyi da sharhi. Jaru ta ce, Sadiya, tashi mu tafi kin ji? Ni duk abin ma ya gundure ni wallahi. Ki saurara mana a gama, ba a fara da mu ba, bai kamata a ce kuma mun riga kowa fita ba. Ni dai ki taso kawai mu tafi. Ni wallahi ji nake kamar akan kaya nake. Ki so mu tafi ɗakin karatu. Jarrabawa ta matso amma ba mu yi wani karatun a zo a gani ba. Ba mun zo ba ne kawai nan mu zauna don mu ta jin wani shaci faɗi. Suka tashi suka fita daga ɗakin, yayin da suka baiwa ɗakin baya sai Sadiya ta dubi Jaru tana dariya ta ce, ke dama ƙauyen naku matsafa ne? Gidan Allah.
Har tsafe mutum suke yi ya zama shuri? Jaru ta ce, ke rabu da shi, irin almaran nan ce fa ta mutanen da, ba kuma a ƙauyen mu shurin yake ba, a gunduwawa ne fa, mu ko ƙauyen mu ɗan sare ne, yanzu ke kin yarda ma an sihirce mutum wai ya koma shuri? Sai Ada ta ce, gaskiya fa abin da mamaki. A ranar babban labarin ban mamaki kenan da gidan rediyon Kaduna ya gabatar a filin jakar Magori, aka yi hira da Dr. Labaran, kowa ya cika da mamakin wannan bincike ko kuma a ce almara. Jaridun Gaskiya ta fi Kwabo da A Yau duk suka fito ɗauke da wannan labarin abin al'ajabi wanda ya girgiza al'umma. Sirtaccen shuri labarinsa har filin taɓa kiɗi taɓa karatu na rediyo BBC sai da ya je. Sihirin bai karye ba ranar 13 ga watan Mayu sai 27 ga watan Mayu. Babu kowa a wajen da hantsi shuri ya rikide ya dawo mutum garau da shi kamar ba taɓa mai shi shuri ba. Yanayin ne ya fara ruɗani da shi yayin da ya tafi a sukwane don ya sori jauje. Da ya nemi jauje ya rasa sai ya ja ya tirje. Da fari ya zaci ko jauje ne ya layar zana kafin ya isa gare shi. Amma cikin ɗan lokaci kaɗan sai ya janye zaton haka. Na farko dai sararin sama ta yi hazo-hazo kamar hayaƙi, ba kamar a farkon inda suka fara faɗan ba, inda yanayin yake mai hasken gaske. Sannan bugu da ƙari a cikin jeji suke faɗa, amma a halin yanzu ya gan shi ne a wata makekiyar gona. Abu na farko da ya zo ran Ira shi ne, jauje ya yi masa sihiri, ya zare takobi tsirara ya soma tafiya a cikin gona yana ‘'yan waige-waige. Bayan ya yi tafiya ta kimanin farsashi 2, sannan ya hango wani irin dogon gini wanda ga dukkan alamu ba shi da dirkoki. Ya nufi ginin gadan-gadan cikin mamaki kafin ya isa, sai ya soma jin hayaniya da bushe-bushe da buge-buge. Babu shakka wannan ba komai ba ne face aikin sihiri. Bai sake rudewa ba sai da ya isa kusa da kusa, ya gashe ƙararrakin da yake ji game da bushe-bushe wasu irin sundukai ne suke ta gilmawa suna ƙugi suna kuma busa. Ga su nan burjik akan wata irin baƙar hanya wulk, sai tsere suke yi, sun fi doki gudu, babu ko musu a ciki. Abin da ya ƙara bashi sha'awa da wulgegeniyar tasu ita ce, wasu na yin gabas, wasu na yin yamma, amma tun da ya fara duban su ko sau ɗaya ba su yi karo ba. Da ya matsa kusa sai ya ga mutane kamar ƙuda, ya rintse ido ya buɗe, ya sake rintsewa ya buɗe. Har yanzu cunkoson mutanen yana nan. Mutane ne kuwa ko iblisai? Da ya lura sosai sai ya ga ginin nan da ya fara hangowa ashe ɗaya ne daga cikin ire-irensu. Bila adadin ya matsa gare su, ganinsa da takobi tsirara, duk inda ya nufa sai a tarwatse. Sun ɗauka mahaukaci ne, musamman da yake irin shigar da ya yi ba su saba ganin irin ta ba. Ya rasa dalilin gudun, sai da ya lura ya ga takobinsa tsirara sannan ya fahimta. Ya yi sauri ya mayar da shi gidansa, ya yi ta ratsa su yana wucewa, sai dubansu kawai yake yi, ya gansu da wata irin shiga, musamman ma dai mata, har masu wando ya gani, wasu kuma masu ƙananan kanannaɗaɗɗen gashi shigen na buzaye. Shi kansa ya lura su ma kallonsa suke yi. Abin da ya bashi al'ajabi shine sundukan nan masu gudu, ashe mutane ne a ciki. Mutane ne kuwa ko aljanu waɗannan? Dan shi dai yana ganin a irin wannan kafirin gudu na sundukan nan shigar su ba dai mutum ba sai dai iblisai. Wus! Ashe ma sundukan kala-kala ne. Ire ya hango wasu marasa lallaɓi, ‘'yan sirara, manya da ƙanana, masu ƙafafu biyu maimakon huɗu. Babu wanda ya fi mai hawa wannan lange-langen wauta da rashin hankali, dan da ganin su saurin faɗuwa za su yi. Amma dan ƙarfin hali sai ga har iblisai biyu ne suke hawa mahayin ɗaya. Kai, wannan abin mamaki da yawa yake. Ashe su ma mutanen ɓoye irin halittar mu ɗaya da su, ta mu ta ‘'yan adam? Gaskiya in na koma gida akwai labari. Su Jabir da Jaru da mutanen gidanmu za su sha labari. Ya ji wani rugugi a sama, da ya cire kai ya dubi saman sai ya ga wani kalar sunduki har da fuka-fukai. Yana tafiya kamar tsuntsu, ya cika da al'ajabi, kai, wannan ibilicin su da yawa yake. Kaga har da na sama, wannan shine mutuwa kusa. A ikon Allah. Ya miƙe bakar hanyar nan da sundukai ke tabi, yana bin gefenta, yana ta kallon su yayin da suke ta gilmawa babu ƙaƙƙautawa. Wasu su biyu da ke tafiya gabansa suna taɗi, da ya saurara sai ya ji kamar suna maganar ne da harshen Hausa. Ya matsa kusa da su ya kasa kunne don ya ji ko me suke cewa, sai ya ji babu shakka suna hira ne da harshen Hausa. Suna magana ne akan wata kasuwa da za su je. Idan ya saki baki cikin mamaki ce lallai lamarin Hausa yayi nisa, kaji Iblisai ma da harshen Hausa suke magana. O, kai, da ya lura sai ya ji ashe kowa ma Hausa yake yi a cikin waɗannan mutane da yake wucewa. Ya ringa shakkar shin in yi musu Hausa kuwa za su ji? Bayan ya yi tafiya mai tarin yawa sai ya ji ya gaji likis, gashi yana tafiya ne shi kansa bai san inda za shi ba.
Ya hangi wani dattijo a gindin wata bishiya a zaune yana hutawa, isa gare shi ya masa sallama. Dattijon ya amsa masa, ya je ya durƙusa a kusa da shi, ce sannu da hutawa baba. Ya ce yau ɗana, barka da hanya. Tsohon sai duban Ire yake yi a razane saboda ganinsa da ya yi cikin wata irin shiga. Suka gaisa, Ire ya mamaki da ya ji tsohon nan yana jin harshensa, in banda wasu baƙin kalmomi da yake amfani da su waɗanda shi Iran bai san da su ba. Ya share waje ya zauna, baba, dan Allah wasu tambayoyi nake so zan yi maka. Ya ce to Allah ya sa na sani ɗana. Baba dan Allah wannan wani gari ne haka? Tsohon ya yi murmushi ya ce wannan Kano kenan ɗana. Gaban Ira ya faɗi ya ce a'a, wato aljanu ma na da Kano? Kai, ko dai ana neman haukata ni ne da gangan. In Kano fa ka ce baba? Ya ce babu shakka ɗana. Ya ci gaba da murmushi. Amma ina jin akwai wata kanan bayan wannan Kano ko baba? Dattijon ya girgiza kai ya ce ni dai a iya sani na babu wata Kano bayan wannan. Ire ɗan ya tunani sai ya yanke shawarar ya burma tsohon. Baba, shi ko sarkin garin nan kaka sunansa? Eh, sunansa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sannan Iro ya ɗan sami ‘'yar Sa'ida, babu shakka wannan kanan wata ce daban. Ya raya a cikin ransa ya ce haƙiƙa kuwa. Sannan ya waiwaya ya dubi sundukan nan da suke gilmawa akan bakar hanya, ya tambayi tsohon ya ce waɗannan sundukan kuma ya sunansu baba? Al'amarin ya soma ruɗa dattijo game da firgita shi ya ce yaro hala kai baƙo ne ko? Ya gyaɗa masa kai ya ce lalle kan baba, ni baƙo ne. Ya duba hanyar sannan ya maido da hankalinsa ga Iro ya ce waɗannan mota kenan, jimlar su kuwa ana ci musu motoci. Ikon Allah. Ya dubi dattijon ya ce shi kuwa gwadaban da suke bi ya sunan shi baba? Tsoho ya ce yaro kai ko daga wani ƙauye kake haka da baka san mota ba, baka san titin kwalta ba? Ni ai na ɗauka babu sauran wani ƙauye a doron ƙasa da bai san mota ba. Baba, ni ba ɗan ƙauye ba ne. Kai, ba na son sakarcin banza. Ni sa'anka ne da za ka zo kana tsokana ta? Ka san dai na haife ka yaro, yaran zamani da ba kunya ce da ku ba, shine za ka zo ka sana gaba kana tsokana ta tamkar wani tsaranka? Dan Allah dan Annabi baba ka yi haƙuri, wallahi ba tsokanar ka nake yi ba, da gaske nake yi. Sannan sai dattijon ya ƙura wa Iro ido, ga dukkan alamu yaron na faɗin gaskiyarsa ne. Saboda haka sai ya sauko daga fushin da yayi, amma wannan wani irin bagidaje ne ya raya a cikin ransa. Ya tambayi dattijon, shin ko ka san Sarki Alu baba? Dattijon ya murmushi ce ƙwarai kuwa, Sarki Alu mai sango. Ya ji daɗi a ransa, ashe kuwa biranen aljanu ma an san mai duniya. Ya yi murmushi ya ce baba, baba, da ka ce ba wannan kanan kaɗai ka sani ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan dambarwa. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Su Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.